Shugaban hukumar wasan ƙwallon raga na volleyball, Injiniya Musa Nimrod, ya sha alwashin za a bi dukkanin dokoki da ƙa'idoji na kare kai daga cutar sarƙewar numfashi ta COVID-19 a yayin da ake shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin ƙwallon raga na volleyball na maza da na mata ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 18 da kuma 'yan ƙasa da shekaru 19 a birnin tarayya Abuja. Za kuma mu je kira da mai horar da ƙungiyar ƙwallon kwando ta ƙasar nan, wato na Mark Mentors, Adika Daudu, ya yi ma tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kwando ta The Tigers biyo bayan kammala wasanninsu na share fage na neman cancantar gasar cin kofin ƙwallon kwando ta nahiyar Afirka wanda za a gudanar a ƙasar Rwanda. A duniyar ƙwallon ƙafa za mu ji yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta MFM ta gabatar da mai horaswa amma na wucin gadi. Shin kowane ne wannan? Duniyar wasanni na ɗauke da cikakken wannan labari. Za kuma mu je yadda a jiya aka rarraba jadawali a gasar cin kofin ƙwararru ta nahiyar Afirka, wato CAF Confederations Cup, wacce ita ce gasar league ta nahiyar Afirka tsakanin ƙungiyoyi mai daraja ta biyu. A ƙasar Italiya kuma za mu ji yadda aka sallami ɗan wasa Victor Osimhen biyo bayan aron gama da ya sanadiyar kwanciyarsa asibiti na kwana ɗaya. Menene darajar ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Almeria, Sadiq Umar? Duniyar wasanni na ɗauke da cikakken wannan labari. Za kuma mu je yadda Cristiano Ronaldo ke ci gaba da jan zaransa a ci gaba da gasar Serie A ta ƙasar Italiya. Za a ɗora a yau ɗin nan a zagaye na kwab ɗaya wasanni na farko a ci gaba da gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kazalika duniyar wasanni na ɗauke da wasu labarai a fagen cinikayyar 'yan wasanni a yayin da ake ta danganta ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da wasu 'yan wasanni. Waɗannan ma da wasu labarai duka a cikin shirin duniyar wasanni kai tsaye daga mita 93.1 zangon FM Arewa Radio a wannan safiya. Mai sauraro, barkanka da wannan safiya ta Talata, 23 ga watan Fabrairun shekara ta 2021 miladiya. Babs Sharif Abdallah ke tare da kai a cikin shirin duniyar wasanni, shirin da ke kama ka sahihan labaran wasanni daga sassa daban-daban a faɗin duniya. A ko'ina kake kai tsaye a shafinmu ta intanet a www.arewaradio.com za ka lalube mu ka saurare mu. Za kuma ka iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na dandalin sada zumunci da muhawara na Facebook idan ka lalube mu a Arewa Radio 93.1. Kana kuma da damar sauke manhajar Arewa Radio 93.1 a manhajar Play Store a wayarka ta hannu. Shi ma dai don sauraron mu a ko'ina kake a faɗin duniya. Za ka iya sauraron shirin dandalin magoya bayan ƙwallon ƙafa, duniyar wasanni, da ma sharhi tare da kawo wasa kai tsaye na gasar La Liga ta ƙasar Spaniya da kuma sauran shirye-shirye na tashar Hausa Zalla Arewa Radio mita 93.1 a zangon FM. Shirin duniyar wasanni zai fara ne dai da shirye-shirye da Najeriya take na karɓar bakoncin gasar cin kofin ƙwallon raga na volleyball wanda za a gudanar a birnin tarayya Abuja, inda tuni shugaban hukumar wasan ƙwallon raga na volleyball ta ƙasar nan, wato NVBF, wato Injiniya Musa Nimrod, ya tabbatar da cewar hukumar wasan ƙwallon raga na volleyball ɗin za ta bi dukkanin ƙa'idoji da sharuɗoɗi na kare kai daga cutar sarƙewar numfashi, a yayin da kuma za su tabbatar da dukkanin ƙasashen da za su halarci gasar a nan Najeriya sun bi ƙa'idoji da sharuɗoɗin. A yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen tunkarar gasar wasan ƙwallon raga na volleyball ta mata 'yan ƙasa da shekaru 18 da kuma na maza 'yan ƙasa da shekaru 19. Najeriya ce dai za ta karɓi bakoncin gasar wasan ƙwallon raga na volleyball ta mata 'yan ƙasa da shekaru 18 da kuma maza 'yan ƙasa da shekaru 19 daga ranar 1 zuwa 9 ga watan Maris a rufaffen ɗakin filin wasa na marigayi MKO Abiola da ke birnin tarayya Abuja. Injiniya Musa Nimrod dai yayin da yake gana da manema labarai ya tabbatar da cewar tuni hukumar wasan ƙwallon ragan na volleyball, wato NVBF, ta aike da dukkanin ka'idoji da sharɗoɗi ga ƙasashen da za su halarci gasar. Ya kuma ƙara da cewar saboda masu bibiyar wasan ƙwallon raga na volleyball tuni sun kammala shirye-shiryen kawo wannan wasa kai tsaye a shafuka na sada zumunta don kallon yadda za a gudanar da gasar. Akalla dai ƙasashe 13 ne dai za su halarci gasar wasan ƙwallon raga na volleyball ɗin ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 18 ta mata ta 'yan mata.
Da kuma ta matasa maza 'yan ƙasa da shekaru 19 wanda za a gudanar a birnin tarayya Abuja, kuma za a shafa kwanaki 8 ana gudanarwa. Idan muka tsallaka fagen ƙwallon kwando kuwa, a yayin da Najeriya ta samu cancantar shiga gasar wasan ƙwallon kwando ta nahiyar Afirka, babban mai horar da ɗaya daga cikin mashahuran ƙungiyoyin ƙwallon kwando ta ƙasar nan wanda yake horar da ƙungiyar ƙwallon kwando ta Mark Mentos, wato da ke birnin tarayya Abuja, Adeka Daudu, ya gargaɗi 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kwando ta ƙasar nan, wato the Tigers, da kada su yi wa sauran takwarorin su riƙon sakainar kashi a yayin da ake shirye-shiryen tunkarar gasar wasan ƙwallon kwandon. Adeka, wanda ya taɓa horas da ƙungiyar ƙwallon kwando ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 18 ta ƙasar nan, ya yabawa irin rawar da ƙungiyar ta The Tigers ta taka har ta kammala wasannin share fage don neman cancantar gasar cin kofin ƙwallon kwandon ta nahiyar Afirka a birnin Monastir ta ƙasar Tunisia. A cewarsa, wajibi ne 'yan wasan su mai da hankali don tabbatar da sun dora akan wannan nasara, a yayin da ya bayyana gasar wasan ƙwallon kwando ta nahiyar Afirka a matsayin gasa ta daban. A makon da ya gabata ne dai ƙungiyar ƙwallon kwando ta The Tigers ta Najeriya ta kasance ƙungiya ɗaya tilo da ta fara samun cancantar gasar wasan ƙwallon kwandon da za a gudanar a ƙasar Rwanda, a yayin da Najeriya ta kammala a rukuni na da inda ta doke takwarorinta, yayin da ta fara da ƙasar Sudan ta Kudu ta doke ta da ci 75 da kuma 70, ta yi nasara akan ƙasar Rwanda da ci 64 da 51, a yayin da a wasan ƙarshe a ranar Asabar ɗin makon da ya gabata ta doke ƙasar Mali da ci 76 da kuma 56. To daga yadda aka yi kira ga ƙungiyar ƙwallon kwando ta ƙasar nan, wato the Tigers, akan ta mai da hankali ta kuma ruɓanya akan nasarorin da take samu yayin da ake shirye-shiryen tunkarar gasar wasan ƙwallon kwando ta nahiyar Afirka a ƙasar Rwanda. A nan kuma hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mountain of Fire Miracles Ministries, wato MFM, da ta tabbatar da Olalekan Gabriel a matsayin mai horas da 'yan wasanta na wucin gadi. Wannan ya biyo bayan fama da ƙungiyar ta yi a wasannin baya, wanda a makon da ya gabata dai, mako na 11 a gasar ta NPFL, ƙungiyar ta MFM ta farfado. MFM ta yi nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Adamawa United a matsakaicin filin wasa da ke yankin Agege ta jihar Lagos. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta MFM ta tabbatar da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shooting Stars, Sharks da kuma Union Bank har ma da Gombe United a matsayin mai horaswa na wucin gadi. Kafin a bayyana shi a matsayin mai horaswa na wucin gadi, shi dai Olalekan Gabriel ya kasance da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta MFM har na tsawon shekaru 10 tun bayan da ya jingine takalmansa, inda ya kasance mataimaki ƙarƙashin tsaffin masu horaswa Fidelis Ilechukwu da kuma Tony Bulus. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta MFM dai ƙungiya ce da yanzu haka take matsayi na 14 a jerin gwanon ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 20 ɗin a gasar ta NPFL da maki 13 a wasanni 11. To idan muka tsallaka can shalkwatar hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka da ke birnin Alkahira ta ƙasar Masar. A birnin Alkahira ta ƙasar Masar, a kuma shalkwatar hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, wato CAF, a jiya aka rarraba jadawali na wasannin rukuni-rukuni a ci gaba da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta CAF Confederations, gasa ta ƙwararru mai daraja ta biyu a nahiyar Afirka. To bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba da ta yi sanadiyar ficewar Rivers United ta Najeriya a bugun da kai sai mai tsaron gida da ci 5-6 a wasan da suka fafata a birnin Fatakwal ta jihar Rivers a ranar Lahadin da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba dai tuni ta tabbata a rukuni na A biyu bayan rarraba jadawalin da aka yi. Enyimba dai za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ES Setif ta ƙasar Tunisia, Orlando Pirates ta ƙasar Afirka ta Kudu da kuma Ahli Benghazi ta ƙasar Libya a wasannin rukuni-rukunin don yunkurin shiga zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, wato quarter final. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba dai ta cimma wannan buri ne bayan ta doke Rivers United da ci 6-5 a bugun daga kai sai mai tsaron gida a birnin Fatakwal a ranar Lahadin da ta gabata. Enyimba dai biyo bayan lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Afirka da ta yi a shekara ta 2000 da kuma 2003 da tare da 2004. Enyimban yanzu haka ita ce ƙungiyar da take harin lashe gasar Mai daraja ta Confederation a karo na farko take son ta kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa daga Najeriya da ta lashe wannan gasa. A yayin da tun da aka ƙirƙiri gasar babu ƙungiya daga Najeriya da ta yi nasarar lashe gasar. Sauran wasannin rukuni-rukunin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba da take rukuni na A tare da Ahli Benghazi, Orlando Pirates, ES Setif. A rukuni na ba akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napsa Stars, Coton Sport, JS Kabylie da kuma RS Berkane. A rukuni na ci akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ASC Jaraaf, Salitas da kuma CS Sfaxien tare da Etoile du Sahel ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Young Buffaloes. A rukuni na da akwai Namungo ko kuma Primeiro Agosto Nkana. Akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Pyramids ko kuma Raja Casablanca. Waɗannan dai su ne jerin jadawalin wasannin rukuni-rukuni daga rukuni na A har na da a gasar cin kofin ƙwararrun ta nahiyar Afirka. Idan muka tsallaka can ƙasar Italiya kuwa, tuni an tabbatar da sallamar ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ɗan asalin Najeriya Victor Osimhen, biyu bayan aron gama da Osimhen da ya yi da ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta wato Cristian Romero a karawar da aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta wacce ta karɓi bakoncin Napoli, kuma Napoli ta sha kashi da ci 4-2. Likitan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli dai shine ya raka ɗan wasan Victor Osimhen har asibiti da ke birnin Bergamo na Papa Giovanni, wanda Osimhen ya shafe sa'o'i 24 a wannan asibiti. Tuni an tabbatar da cewar ɗan wasan mai shekaru 22 na haihuwa a duniya ya murmure tare da dawa sansanin atisaye. A nan kuma an bayyana darajar ɗan wasa Sadiq Umar na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Almeria akan kuɗi fan miliyan 52, kamar yadda wace majiya a ƙasar Spaniya ta bayyana. Sadiq Umar, wanda tsohon ɗan wasa ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Partizan Belgrade, ya sauya sheƙa daga ƙungiyar a shekarar da ta gabata zuwa Almeria, wacce yanzu haka take ƙoƙarin haurowa gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Jimilla dai Sadiq Umar ya jefa ƙwallaye 12 a wasanni 22 a wannan kakan. Tuni wasu rahotanni suka bayyana cewar ƙungiyoyi da dama na ci gaba da zawarcin ɗan wasan, ciki har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, wanda daraktan harkokin wasannin ƙungiyar wato Monchi ya bayyana aniyarsa na ɗaukan matashin ɗan wasan mai shekaru 23 na haihuwa a duniya. Wata majiya a ƙasar Spaniya ta ƙara da cewar da yiwuwar darajar ɗan wasan Sadiq Umar ya ƙara ƙaruwa zuwa euro miliyan 80 idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Almeria ta samu cancantar haurowa gasar La Liga ta ƙasar Spaniya a kaka mai zuwa. Sadiq Umar dai tsohon ɗan wasa ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 23, wanda ya taka muhimmiyar rawa har Najeriya ta lashe sarƙa ta tagulla a gasar wasannin Olympics a birnin Rio de Janeiro ta ƙasar Brazil a shekara ta 2016, kuma tsohon ɗan wasa ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ta ƙasar Italiya da Glasgow Rangers ta ƙasar Scotland. To idan muka tsallaka ƙasar Italiya kuwa, Cristiano Ronaldo ya na ci gaba da jan zaransa a yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crotone da ci 3-0. Ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya samu damar jefa ƙwallaye biyu daga cikin ukun. Yanzu haka dai jimilla ɗan wasa Cristiano Ronaldo yana da ƙwallaye ɗaiɗai har 18, inda ya sake ɗara Romelu Lukaku. Cristiano Ronaldo mai shekaru 36 na haihuwa a duniya shine ya fara jefa ƙwallon farko da ka a minti 38, yayin da ya ƙara ƙwallo ta biyu da ka a minti 45. Weston McKennie ɗan asalin ƙasar Amurka shine ya jefa ƙwallo ta uku ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus wasan da suka buga a filin wasa na Allianz da ke birnin Turin. To bayan kammala wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crotone a ci gaba da gasar Serie A ta ƙasar Italiya, wanda kuma tuni mun ji yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta lallasa Crotone da ci 3-0, kuma Cristiano Ronaldo ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗin ɗan asalin ƙasar Portugal ya jefa ƙwallaye biyu duka da ka daga cikin ukun.
Bara mu dangana mu ji yadda ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a daren yau ke ci gaba da shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, a yayin da za a ɗora a kan makon da ya gabata wasanni zagaye na kwab ɗaya da ya ƙunshi ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 16 wasan farko.
Domin labaran wasanni, kasance da Arewa Rediyo.
To kafin mu ji yadda wasanni za su kasance tare da shirye-shiryen da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa suke yi a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daren yau. A nan kuma a gasar Premier ta ƙasar Ingila, rahotanni dai sun bayyana cewar da yiwuwar magoya baya su dawo kallon wasanni a sassa daban-daban a faɗin ƙasar Ingila, biyu bayan janye dokar hana shige da fice da aka yi a ƙasar Birtaniya. Tuni dai wannan ya tabbatar da cewar da yiwuwar a samu magoya baya su shiga kallon wasanni a sassa daban-daban a faɗin nahiyar Turai a yayin da za a gudanar da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, wato Euro. A jiya ne dai Firaministan ƙasar Birtaniya Boris Johnson ya tabbatar da cewar za su ci gaba da bin dokoki a hankali na janye takunkumin hana shige da fice a ƙasar Birtaniya. Wannan dai ya bayyana cewar da yiwuwar a dawo kallon wasa a gasar Premier ta ƙasar Ingila a sassa daban-daban a faɗin ƙasar, amma sai a makon ƙarshe a wannan kaka. Ana sa ran dai akalla magoya baya 10,000 za su fara halastar fili, ko kuma kashi 25 daga cikin 100, yayin da za a kammala gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ranar 23 ga watan Mayu. Kazalika ana sa ran dai za a samu magoya baya da dama su kalli wasa a katafaren filin wasa na Wembley da ke birnin London a gasar cin kofin nahiyar Turai, wato Euro, wanda aka ɗage daga shekarar da ta gabata zuwa wannan shekara biyu bayan barkewar annobar cutar sarƙewar numfashi ta COVID-19. Tuni dai mahukunta kuma da gwamnati a ƙasar Birtaniya ta tabbatar da cewar za a ci gaba da bin dokokin ne daki bayan daki. To bayan mun ji cewar da yiwuwar yanzu haka a dawo kallon wasanni amma sai a makon ƙarshe a gasar Premier ta ƙasar Ingila, bara mu tsallaka gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, mu ji yadda ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ke shirye-shiryen fafatawa a tsakaninsu. To a yayin da ake ta shirye-shiryen karawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Atletico Madrid a zagaye na kwab ɗaya da ya ƙunshi ƙungiyoyi 16 wasan farko a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Thomas Tuchel ya bayyana cewar shi mai horaswa ne da kuma ya daɗe yana bibiyar ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid Luis Suarez. Hasali ma dai ya ƙara da cewar ya yi yunkurin ɗaukan ɗan wasan Luis Suarez yana mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kafin su raba gari a lokacin da ya kasance zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a watan Satumbar shekarar da ta gabata. Kazalika shi ma Diego Simeone ya bayyana cewar ɗan wasa Luis Suarez mai shekaru 34 na haihuwa a duniya zai matuƙar tasiri a yunkuri da yake yi na shiga zagaye na gaba a gasar cin kofin zakarin ta nahiyar Turai. Tunda Thomas Tuchel ɗan asalin ƙasar Jamus mai shekaru 47 na haihuwa a duniya ya kama aiki, ya yi ba a yi nasara a kansa ba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda tuni ƙungiyar ta Chelsea dai ta yi nasarori sau ɗaya ɗaya har sau biyar a wasannin da ya jagoranci ƙungiyar.
Kazalika ƙungiyar ta kai mataki na zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, wato quarter final, a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Shi ma dai mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da Diego Simeone ya tabbatar da cewar zai ta'allaka akan gogewa da sanin makama tare da nasibi na jefa ƙwallaye na ɗan wasa Luis Suarez a yayin da ƙungiyar ke fafutukar shigiya zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakarin ta nahiyar Turai. Diego Simeone ɗan asalin ƙasar Argentina ya bayyana hakan ne a yayin da yake gana da manema labarai, wanda shirye-shirye suke yi na tunkarar wasanni na zagaye na kwab ɗaya. A daren yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a filin wasa na Arena Bucharest da ke birnin Romania. Arena Bucharest da ke ƙasar Romania, wanda alƙalin wasa Dr. Felix Bridge zai kasance alƙalin, yayin da kuma Max Bosch tare da Stephen Lub za su kasance mahutansa, duka 'yan asalin ƙasar Jamus. To ita ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich wacce ake makallan yanzu haka ta fara samun koma baya a gasar da take buga daban-daban, biyu bayan mamaye gasa duka da ta buga a kakar wasan da ta gabata. Kwanaki 12 da suka gabata ne dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta lashe gasar cin kofin zakarun nahiyoyi ta duniya, wato FIFA Club World Cup. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin dai ta sha kaye a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt a makon da ya gabata da ci 2-1. Amma dai tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta lashe takobin farfadowa. Sai dai alƙalamin ƙididdiga dai sun bayyana cewar bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich yanzu haka shi ke fuskantar matsala, a yayin da an jefa mata ƙwallaye ɗaya ɗaya har 20 har 31, wanda shine dai yawan zira ƙwallaye da aka yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin a shekaru 29 da suka gabata. Hakan dai ya bayyana cewar Bayern Munich ɗin na fama da matsalar gurbi na baya. Sai dai duk da haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta lashe takobin yunkuri da take yi na kare kambunta na gasar da ta lashe a kaka da ta gabata, tare da bin sahun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wajen kare kambun gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a karo na farko tun da aka yi wa gasar garan bawul a shekarar 1992. To a daren yau akwai wasanni biyu kamar yadda ka ji: ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a birnin Bucharest ta ƙasar Romania. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio za ta karɓi bakoncin Bayern Munich wacce take riƙe da kambun wannan gasa ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Kuma wasan za a fafata a filin wasa na Olympic da ke birnin Rome ta ƙasar Italiya, wanda alkalin wasa Orel Greenfield ɗan asalin ƙasar Isra'ila ne dai zai gudanar da alkalancin. Zai kuma kasance tare da mahutansa Roy Hassan tare da Idan Yakoni, duka 'yan asalin ƙasar Isra'ila. Lokaci yayi da za mu karɓi waɗannan saƙonni daga teburinmu na tallace-tallace. Daga bisani muna dawa mu ɗora a fagen cinikayyar 'yan wasanni. A dakace mu.
Domin labaran wasanni, kasance da Arewa Rediyo.
Albishirinka, ƙwarai kuwa, da kai nake magana, kai da a koyaushe kake son iyalinka da abu mafi inganci. Na san zaka so wannan sabon garaɓasar decoder HD daga DSTV. Yanzu maimakon ₦18,600 zaka iya samun sabon decoder HD na DSTV tare da lokacin kallo na tsarin Confam na wata ɗaya a mafi ƙanƙantar farashin ₦9,900 kacal. Tabbas, kamar yadda ka ji. Decoder HD na DSTV sabo fil tare da lokacin kallo na wata ɗaya na tsarin DSTV Confam duk a mafi ƙanƙantar farashin ₦9,900 kacal. Idan dama kana buƙatar abu mafi armashi da zaka nishaɗantar da iyalinka, so ga dama ta samu. Wannan garaɓasa ne daga 1 ga watan Fabrairu zuwa wani ɗan lokaci kawai. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. DSTV Nigeria.
Lokacin ku ne.
Likitan haƙora, me kuma cavities? Kuma ta yaya man goge bakin Colgate yake kare haƙorina daga cavities? Shin yana kawar da shi ne?
A'a, yawancin sanadiyar ciwon haƙora daga ramin da haƙori yake yi ne da ake kira cavities. Idan kana goge baki a kullum tare da Colgate Maximum Cavity Protection, tsarin aikin sa ne ya nutsar da sinadarin calcium kan cikin haƙora, ya kare su daga yin rami.
Lokaci ne na inganta rayuwarmu zuwa ga amfani da Colgate man goge baki da kuma duniya suka zaɓa.
Because Colgate locks calcium in.
Colgate ya samu amincewar ƙungiyar likitocin haƙora ta Najeriya.
To a fagen cinikayyar 'yan wasanni, biyo bayan bayyana ƙulla yarjejeniya tsakanin ɗan wasa Dayot Upamecano da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wanda tuna an tabbatar da zai sauya sheka zuwa ƙungiyar da zarar an kammala wannan kaka, bayan ƙungiyar RB Leipzig da Bayern ɗin sun amince akan kuɗi euro miliyan 43. Real Madrid yanzu haka a ƙoƙari da take na ɗaukan 'yan wasannin baya, ta mai da hankalinta tare da karkata hankalinta akan ɗan wasa Ibrahima Konate. Ƙungiyar Real Madrid na daga cikin jerin ƙungiyoyi da suka yi yunƙurin ɗaukan ɗan wasa Dayot Upamecano mai shekaru 22. Ibrahima Konate ɗan wasa ne da yanzu haka yake da shekaru 21 na haihuwa a duniya, kuma ɗan wasa ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Shi ma ɗan wasan an bayyana cewar yana da yarjejeniyar barin ƙungiyar akan kuɗi euro miliyan 45. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta bayyana aniyarta na ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina na baya, wato Nikola Milenkovic. Milinkovic ɗan wasa ne matashi mai shekaru 23 na haihuwa a duniya. Rahotanni sun bayyana cewar ƙungiyoyi da dama sun yi yunƙurin ɗaukan ɗan wasan, amma an gaza cimma matsaya. A nan kuma ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗan asalin ƙasar Jamus Toni Kroos ya ce yana da yaƙinin ɗan wasa David Alaba na da nagartar da zai yi tasiri a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan har ɗan wasan ya yanke hukuncin dangana zuwa ƙungiyar. Tun a makon da ya gabata ne dai ɗan wasan tare da ƙungiyar Bayern Munich suka tabbatar zai bar ƙungiyar. Sai dai kawo yanzu ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Austria bai bayyana ƙungiyar da zai dangana ba. Amma a cewar Toni Kroos, ɗan wasan Alaba yana da nagartar da zai yi matuƙar tasiri a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A nan kuma Toni Kroos ya ƙara da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana da damar da za ta yi nasarori a wannan kaka. A yayin da kuma ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama ɗaya har huɗu yanzu haka aka bayyana cewar suna tuntuɓar ɗan wasan gaba na Manchester City Sergio Aguero. Wata majiya a ƙasar Birtaniya ta bayyana ƙungiyoyin da suka hada da Barcelona, PSG, Juventus da kuma Inter Milan. Ana sa ran ɗan wasan wanda yake fama da rauni kuma ba tare da ya tsawaita kwantiraginsa ba zai bar ƙungiyar a ƙarshen wannan kaka. To nan kuma Luis Suarez ya bayyana cewar mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun yanke hukuncin da bai dace ba tare da rashin girmama shi. A cewar Suarez a yayin da ya yi hira da mujallar France Football Magazine, ya ƙara da cewar mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba su girmama shi ba duk da irin rawar da ya taka ma ƙungiyar wajen samun nasarori a shekarun da suka gabata. Suarez ya ƙara da cewar mahukuntan sun bayyana shekarunsa sun ja, kuma ba tare da sun yi la'akari da tasirin da yawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba duk da shekarun nasa. To yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG sun gaza cimma matsaya akan ɗan wasa Hector Bellerin. Hector Bellerin dai ɗan wasa ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta daɗe tana zawarci. Ɗan wasan kuma na da kontragi har ƙarshen wannan kaka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Rahotanni sun bayyana cewar Arsenal tana buƙatar aƙalla euro miliyan 29 akan ɗan wasan. Mai sauraro, a nan na ka ƙarshen shirin duniyar wasanni a wannan safiya, sai dai kafin in kammala wannan shiri ga saƙonni nan a shafinmu na Facebook. Salisu Muhammad Tayo daga unguwar Rimin Keɓe da kuma Madassar Yunusa tare da Ismail Abdullahi ɗan dangi Tiga ya turo da saƙon kasancewa tare da mu, da kuma Abubakar Usman Zamani, ga kuma saƙon Zayyad Ibrahim Zayyad tare da saƙon AB Ali da kuma Hassan Hassan Fulani, duka suna tare da mu, tare da Awaisu M Ilyas Gawan Fira da kuma sauran saƙonni da duka mun gani muna godiya.
Wanda da haka na kawo ƙarshen shirin duniyar wasanni a wannan safiya, kuma da fatan mai sauraro ya ji daɗin kasancewa tare da ni a yayin da nake cewa a tara a cikin shirin dandalin magoya bayan ƙwallon ƙafa. A ci gaba da kasancewa da tashar Hausa Zalla Arewa Rediyo mita 93.
Idan kuka ziyarci shafinmu na Facebook a Arewa Rediyo 93.1 ko kuma a shafinmu na Instagram Arewa Rediyo 93.1 babu sarar.